Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. Yan uwa, barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Wanda Bai Ji Bari Ba. Wanda marubuciya Amira Adam ta rubuta, kashi na 8. Muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube mai suna Duniyar Hausa Novels domin nishaɗin ku. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Alhaji Babba dariya ya haɗa da mamaki ne ya kama shi ganin yadda suke ta tiri-tiri wajen shigewa ɗaki, abin haushin zanin Falmata har yana neman faɗuwa. A ɓangare guda kuma ransa ne ɓaci domin gani yake wannan kamar wani sabon wulaƙanci ne suka bullo da shi. Wani tunani ne ya faɗo masa na maganar Abba da yake ce masa ko dai aljanin nan ya canja musu fasalin fuskar su zuwa sufar dodanni. Da sauri ya kai hannunsa yana tattaɓawa, ko kaɗan bai ji wani sauyi ko wani abu da zai nusar da shi cewa an sauya fasalin halittarsa ba. Guntun tsaki Alhaji Babba ya ja ya juya ya fice zuciyarsa falbakin ciki, kai tsaye gida ya wuce. Lokacin da ya ƙarasa cikin gidan har an fara kiran sallar isha'i, banɗaki ya faɗa ya yi wanka, sannan ya ɗauro alwala ya fara jero sallolin da ake binsa. Yana raka a ƙarshe ji shigowar yaransa biyu. Bayan ya idar da sallah ya juyo ya kalle su cikin faɗa ya ce, "Kai dan gidanku ba gaisuwa kuka dawo, kuka kawo ido kuka sa min kamar kun ga sabon halitta." Sun kuyar da kai ƙasa suka yi. Musa ya fara magana, "Barka da hutawa baba, ya gida?" Alhaji Babba ɗauke gefe ya ce, "Lafiya ƙalau, ina sauran yan uwan naku?" Halliru ne ya ce, "Ina wuni baba, ya hanya?" Alhaji Babba ya ce, "Lafiya, tambayar ku nake, ina sauran yan uwan naku? Na dawo na samu gida ba kuwa." Musa ya karab ya ce, "Baba, wallahi suna can waje. Baba, wai da gaske ne maganar da ake yi wa aljanu sun tsaface ku? Tafiyar da aljanin Yusra ya yi da ku? Na ji an ce wai kun dawo babu kunnuwa, wasu ma cewa suke kafafunku sun zama kofatai." Tunda Musa ya fara magana Alhaji Babba ya kafe shi da ido, yana jin ya gama magana ya rufe shi da faɗa. "Musa, ka ci ɗan kwalin uwarka, ni za ka zo ka tsiye? To idan ma uwarka ce ta turo ka, zan ci kwal ubanka yanzu nan. Wato bata nan shine bana nan shine kuka zauna kuke tsegumi na ko? Shine wato aka aiko ku ku zo ku kare min kallo sai kuma ku gaya musu ko?" Girgiza kai Musa ya fara yi saboda ya san halin mahaifinsa sarai, ya kama mutum ya ce zai doka ba wani abu mai wuya ba ne a gare shi. Halliru ne ya ɗauke kai gefe ya ce, "Ya ba baba, daga tambaya kuma ya kamata ya kai mana bayani tunda dai kowa ya san abin da ya faru a unguwar nan." Alhaji Babba sakin baki yana kallon halar haushi ne ya turnike shi, bai yi wata wata ba. Alhaji Babba ya fusgo Halliru yana daga kan dadduma ya dinga maka mai dundu a baya. Sai da ya gaji dan kansa sannan ya sake shi ya ce, "Halliru, har ka yi girman da zaka dinga gaya min magana mara daɗi haka? To don ubanka ko aurar da kai na yi baka isa ka gaya min magana san ranka ba, bare kana gabana." Halliru sun kuyar da kai ƙasa ya ce, "Aya baba, kuskure ne." Alhaji Babba jinjina kai ya ce, "A kiyaye gaba, Allah ya muku albarka." Gaba ɗaya suka amsa da amin baba. Alhaji Babba kallon su ya ce, "Ku tashi mu je da ɗan Garba mai shayi, na san ba ku ci abincin kirki ba." Murmushi ɗauke a kan fuskar su suka miƙe saboda sun san mahaifinsu ba daga nan ba. Abba yana ƙarasawa ƙofar gidan su Umma ya saka kai soro ya fara rafka sallama, sai da ya yi sau uku sannan aka ji ya ji alamun tafiya. Karasowa haka yana amsa sallamar, farin dattijo ya gani mai cike da haiba da kamala cikin shigarsa ta girma ya karaso, bakinsa ɗauke da amsa sallama. A bar ƙasa ya tsuguna ya gaida mahaifinsu Umma. "Baffa, barka da dare, da fatan mun same ku lafiya." Baffa amsawa ya cikin sakin fuska ta ce, "Lafiya kalau Awwal, ya muka ji da abin da ya faru?" Abba ya ɗan shafo kansa ya yi cikin jin kunya ya ce, "Alhamdulillah baffa, ai mun auna arziki, sai dai Yusra ce har yanzu, sai dai a taya mu da addu'a." Abba ya ƙara magana muryarsa na rawa. Baffa ya fahimci halin da Abba yake ciki, cikin ƙarfafa masa gwiwa ya ce, "Insha Allah wannan ba komai ba ne, ai babu abin da ya gagari Ubangiji." Abba sun kuyar da kai ƙasa ya ce, Tabbas haka ne, Allah ya bayyana mana da ita. Baffa ya amsa da amin amin. Baffa kallon Abu ya ce, Saratu ta zo gida da wani labari, wai da gaske jinni sun tsaface ɗan uwanka? Dan ita ma zargin ta ma har kai kanka. Saboda yadda ta zo mana gida mun yi tsammanin ta fara samun damuwa a kwakwalwarta ne. Wannan karan ma kunya ne ya kama Abba, musamman da ya tuno da irin gararambar da buhu ya dinga yi da shi da irin gudun da ya ga su Shato sun kwasa. Cikin ƙarfin hali ya ce, amma Baffa, ka san sha'ani na jinnu, komai za su iya yi, hata siffar mutum ma. To gaskiya ban samu wannan labarin ba. Asali ni da ɗan uwana da mai unguwa duk tare muka dawo, kuma halin da ake ciki kowannen su ya yi gida wajen iyalansa. Ni ma na je gida ne na samu gidan ba kowa, shine na ƙara sunan ko tana nan. Baffa jinjina kai ya ce, zancen ka tabbas haka yake, bari na shiga gidan na turo maka ita. Baffa na gama magana ya juya ya wuce cikin gidan. Bayan shigar Baffa cikin gida da ba jima ba sai gashi da Umma tana gaba yana biye da ita a baya, tana ɗan turjewa da alama gaddamar bin Abba take, don har zuwa lokacin da ragowar tsoron Abba a zuciyarta, don ma tana shakkar Baffa, shi yasa ta fito ta biyo shi da ya shaida mata zuwan Abba. Tunda ta fito ƙasa-ƙasa take karanta Ayatul Kursiyu tana fakar idon Baffa da Abba tana tofa masa. Ganin babu wani sauyi da ta fuskanta daga wajensa ya sa ta ɗan sake jikinta. Babba nasiha ya yi musu sosai akan riko da ibada, uwa uba kuma dogaro da Allah da ambatansa a duk halin da bawa ya samu kanshi. Nasiyarsa ta ratsa su, da ƙarshe musu fatan bayyanar Yusra cikin ikon Ubangiji da buwayarsa. Sallama suka yi masa suka wuce gida. Duk wanda ya ga Umma da Abba sai ya fahimci irin damuwar da suke ciki na rashin sanin takamaimai halin da 'yarsu guda take ciki. Mai unguwa yana zuwa ƙofar gidan su Maimuna cikin takama ya fara sallama. Tun yana yi a hankali har ya fara ware murya yana yi da ƙarfi. Jin shiru babu wanda ya amsa masa ya sa ya leƙa cikin sauran gidan yana rabka sallama. Wannan karan ma shiru ya ji, don haka ya sauke Fa'izu ya tura shi ciki yana faɗin, shiga gurin uwarka Fa'izu, ka turo min ita. Fa'izu da ke cikin gigin bacci kawai amsawa ya ba don ya fahimci mai mahaifinsa ya gaya masa ba, dugu-dugu ya wuce ya shiga ciki. Mai unguwa ya koma ya jingina da bango yana jiran fitowar Maimuna domin ya kafta mata rashin mutunci. Su Maimuna na tsakar gida suna tsaka da cin tuwo suka ji muryar mai unguwa. Maimuna ce ta yi fara ta fara miƙewa ta faɗa ɗakin ƙanwarta. Jamila ta rufa mata baya, gwaggonsu ganin tashi zai mata wahala da rarrafe ta shiga ɗaki. Sula ɗan autansu ta saman gwaggo ya faɗa ɗakin da ƙarfin gaske, suka banko ƙofa suka datse. Idan ka dubi tsakar gidan, banda takalma da kwanuka gefe ɗaya da yan fiɗin Hanif nan da yake jin waƙa da ita. Faizu na shiga ya ci karo da kwanon tuwo, zama ya sosai ya fara cin tuwonsa. Sai da ya yi cikinsa ya ɗauka sannan ya watsake daga baccin da yake. Yana nan zaune ya ji waƙar ɓaga gyaɗa ta faɗo kamar ɗan aljani. Haka ya tashi yana rawa shi kaɗai a tsakar gidan. Maimuna suna daga ɗakin jin shirin ya yi yawa ya sa ta zugo kai ta windo tana leƙe, aikuwa take idan ta yi tozali da inuwar ƙanƙanin yaro yana tiƙar rawa, ciki ya yi masa kurcici da shi. A hankali ta ya fito su gwaggo tana nuna musu, tsoro ne ya ƙara bayyana a kan fuskar su. Jamila ƙasa da murya ta ita ce, yaya Maimuna, ranka shi daɗe ne ya koma haka? Dama wannan siffar kika gan shi, tabbas dole ki yadda zani saboda tashin hankali. Maimuna na shirin magana gwaggo ta fara ta ce, to ko waɗannan aljanu ne suka haɗu da shi suka mai da shi haka. Suna tsaka da magana suka ji bugo ƙofar da ƙarfi, da sauri suka ja baya suna takurewa waje ɗaya. Gwaggo har da sakin fitsarinta da a tsaye. Abinda ban sani ba waƙa ce ta yawa Fa'izu daɗi, idan ya rawa ya juya ya juya sai ya faɗa kan ƙaramar katifar gwaggo da take kwanciyar tsakar gida da ita. Idan ya tsalle sai ya yi a dungure ya faɗo cikin ƙofar ɗakin da su Maimuna suke ciki.
Mai unguwa da ke ƙofar gida yana jiran fitowar Maimuna, shiru ya ji har zuwa wani lokaci, babu Faiz, babu labarinsa. Gaba ɗaya yana nan tsaye ga wani ɗan ƙaramin almajiri ya zo bara, da alama bai fi sa'an Faizu ba, don ba zai wuce shekara 6 ba zuwa 7. Mai unguwa magana ya fara yi wa almajirin. "Kai yaron malam, shiga gidan nan ka ce ana sallama da Maimuna," in ji mai unguwa. Almajirin da sauri ya amsa, kasancewar kowa ya san matsayin mai unguwa a cikin layin. Yana shiga ya fara sallama, shiru ya ji babu amsa sai sautin kiɗa da yake tashi. Ƙarasawa ya cikin gidan ya hango Faizu banda tsalle babu abin da yake yi. Lokacin idan ya tsalle haka za ka ji shi dabas ya yi zaman yan bori ya faɗa kan katifar. Almajirin duba-duba ya fara yi, can idanunsa suka hango masa sauran tuwon da Faiz ya ci ya rage. Da sauri ya buɗe kwanonsa ya juye shi a ciki. Wata silba ya hango da ragowar tuwon gwaggo zan ƙarashe shi tas. Yana gama ya goge hannunsa ya ƙandami ruwa ya sha abinsa. Duk abin da ke faruwa Faizu ba ta tiƙar rawarsa yana ta tiƙar rawarsa, bai san me ake ba. Su Maimuna tun da suka takure wuri ɗaya rasa ko da ko motsi aka yi, kowannensa a tsorace suke. Almajirin nan duk zatonsa babu kowa a cikin gidan, shi ya sa ma ya cika cikin sa ya yi kat har ya ɗau robarsa zai fita, ya ji waƙar bireka ta shigo. Da sauri ya aje robarsa yana faɗin, "Wallahi dole a taka maka masta." Wurin da Faizu yake can shi ma ya koma suka ci gaba da cashewa. Faizu na ganin ya samu abokin tayi. Ya ci gaba da tamola daga kan katifa zuwa bakin ƙofa. Wannan karan da ke su biyu ne, idan suka yi tsalle suka fada sai ka ji sun kyalkyale da dariya. Su gwaggo da ke cikin ɗaki sama-sama take jiyo dariya, sai ta yi tsammanin kunnenta ne aljanun suka fara buɗe mata da dariyarsu. Tana cikin wannan tunanin Jamila ta kalle ta cikin tsoro ta ce, "Ni fa wallahi dariya nake ji sama-sama, ko kunne na ne? Na shiga uku idan suka buɗe kunne na ga ta kaina." Kamar ta shiga zuciyoyin sauran suna suka jin abin da ta faɗa suka yi farat, kowa ya bayyana cewa haka yake ji zuciyarsa da jin dariyar. Duk wani maganar ƙasa-ƙasa suke yin ta. Idan ka dubi fuskokinsu da jikinsu, banda gumi da maiko babu abin da suke yi saboda tsoro da wahala, ga sun riƙe ɗaki. Sun rufe ɗaki ba iska. Maimuna ce ta yi ƙarfin halin sake leƙawa a karo na biyu domin ganin abin da yake faruwa. Wannan karan ma da sauri ta sauke labulen tana sauke ajiyar zuciya, jikinta banda bari babu abin da yake yi. Sula ne ya kalli Maimuna ya ce, "Wai har yanzu muna nan, har yanzu ma yana nan?" Maimuna kamar za ta yi kuka ta ba shi amsa, "Wallahi yana nan Sule, yanzu haka ma ya riƙe da ya koma guda biyu." A tare suka haɗa baki suna tambayar ta cikin firgici. "Guda biyu, Maimuna?" Ya gyaɗa musu kai ta yi, jiki babu ƙwari. Sule ne ya ce, "Ai kuwa a yanzu ba mu da wata mafita da ya wuce mu koma ga Allah. Kundin bala za mu yi mu fita mu sa su a gaba mai ta karatu muna tofe su, babu abin da ya gagari Ubangiji. Saboda wannan zaman namu a ɗaki ba abin da zai haifar mana idan wallahi suka dinga yin yawa. Kenan ƙarshe su zo su fara kawo mana farmaki har ɗaki." Gwaggo gyaɗa kai tai sannan ta ce, "Sula, ban ki ta taka ba, amma ni ma idan da hali mu ɗauki wata gora na nan ƙarƙashin gado. Na yi gatanta ne a wajen iyayena da kakanni. Ita wannan gorar tana da tsari sosai a jikinta. Duk hatsabibancin shaiɗani idan ka buga masa take yake ɓacewa daga wajen, kuma ƙarshensa kenan." Gaba ɗaya suka yi na'am da maganar Gwaggo, babu ɓata lokaci suka shiga binciko shirin cikin ƙarƙashin gadon suna neman gora. A ƙofar gida mai unguwa jin shirin ɗan malam ya yi yawa, bai ba ƙaramin ɓata masa rai yayi ba, har ya kira wani yaro zai ƙara tura shi, sai ya yi wani tunani da ƙyale shi ya tafi. Da kansa ya fara taka cikin sauran gidan yana sallama, amma shiru, sai sama-sama yake jin waƙa da tashi. Ƙarasawa ya cikin ganin abin da yake faruwa, gidan baje-baje yake da kwanukan cin abinci. Gefe guda Fa'izu ne da yaron malam sai ta mola suke cikin nishaɗi, duniyar ta musu daɗi. Mai unguwa ya jima tsaye yana kallon su, ban san yana wajen ba. Ganin tsayawar babu inda za ta kai shi yasa ya ƙarasa wajen su cikin sanda, bai yi wata wata ba ya sa hannu biyu ya ram da su. Kowanne ya riƙe shi da hannu ɗaya. Su gwaggo da ƙyar suka janyo gorar duk da ta yi ƙura. Shawara suka tsaya yi akan wanda zai riƙe gorar ya fita kan gaba.
Kowa nokewa ya ƙarshe Jamila ta amince za ta fita ta buga musu gorar, amma da sharaɗin ba ita ce za ta fara fita a kan gaba ba. Amincewa suka yi. Maimuna ta ce za ta fara fita, Sule ya ce zai mara mata baya. Mai unguwa na nan tsaye Maimuna ta turo ƙofa ta fito a hankali, ita ma Jamila fitowa ta yi cikin sanda, sai motsa baki suke da alama addu'a suke karantawa. Daga bayan mai unguwa suke, hakan ne ya sa sam bai lura da su ba, ga ƙarar kiɗa na tashi balle ya ji motsinsu. Sun jima a tsaye suna musu tofi a jiki. Daga ƙarshe Jamila ta yi ta maza ta maka wa mai unguwa gora a gadon baya. Mai unguwa gantsarewa ya gaba ɗaya jikinsa ya saki, bai yawo ne ba ya faɗa gefe ya raf yana sauke numfashi da ƙyar. Ɗan almajiri na kanin haka ya tsalle ya dire ko robarsa bai ɗauka ba ya fita da gudun gaske. Mamaki ne ya kama su Sule, cikin murna ya ce, "Shegun kuka ce ba kwa ji." Faizu sai lokacin ya juyo da sauri suka ja baya. Maimuna ta fa ƙirji ta ce, "Na shiga uku. Wato asurar Faizu suka rikide ni Maimuna. Me na yi wa ifiritai suka dabaibaye na haka?" Faizu ne ya ƙara ta kowa yana tunkarar Maimuna yana cewa, "Mama, dama kuna ciki?" Ja da baya suka fara yi cikin jin tsoro. Fa'iza har zuwa lokacin sun ɗauka mai unguwa ne ya rikida zuwa siffar Fa'izu. Fa'izu ƙara matsawa ya zai taɓo zanin Maimuna, aikuwa da sauri ta fizge suka faɗa ɗakin da gudu ita da su Jamila. Fa'izu da sauri ya bi ya faɗa cikin ɗakin dan shi a tunaninsa tsoron wani abu ne ya sa su gudu. Ihu suke tun iya ƙarfinsu domin neman agaji, musamman da suka ga Faizu ya ƙara tunkarar su. Mai unguwa da ke kwance kansa ne ya ji yana juya masa, yana da kwance amma jiri ne yake ɗibansa. Cikin walalliyar murya ya fara magana, "Maimuna, dama na kasa ta kike so ki gani ban sani ba, idan gajiya kika yi da zama da ni ba sai ki gaya min na sauwaƙe miki ba, amma hakan da kika yi sai ki illata ni. Jama'a ku kawo min ɗauki don girman Allah kar su ƙarasa ni." Mai unguwa ya jima yana surutai ba wanda yake jin sa bare ya tanka mishi, sai da ya ji ya ɗan rage jin jirin sannan ya miƙe zaune yana sauke ajiyar zuciya. Durƙusawa ya fara rarrafawa ta kama windo ya samu ya miƙe tsaye, sannan ya leƙa ta cikin windon yana iya cewa, "Maimuna, Maimuna, ba sai kin nakasa ni ba, idan takardar ki kike nema zan turo miki, kuma ki miƙo min ɗana Fa'izu." Sai a lokacin jikin su Maimuna ya yi sanyi. Jamila ce ta yi ƙasa da murya ta ce, "Ke ko dai mai unguwa ne ba aljanin ba, kin ji fa abin da yake faɗa." Maimuna cikin firgici ta ce, "Wallahi ina ji, amma kuwa da na shiga uku." Mai unguwa da ke jinkine a bakin wando ya ce, "Za ki shiga dubu ma, ai dama na jima da gano bakar manufarki a kaina, ba daidan kin je zan ƙara aure ba ne kika bullo min da wannan, wallahi aure na da Firera uwar marayu babu fashi." Yana gama magana ya ɗingisa ya fara tafiya. Luru mai unguwa ya ji jiri ya ɗibe shi, kafin ya ankara tuni ya sha ƙasa. Ta yan nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex nake ce muku bisalam, kwana lafiya.